To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan kuna tare da mu, kuna ganin yadda shirin namu ya fara tun daga farko har zuwa yanzu, har muka zo zagaye na biyu, har muka yi sharhin jaridu. Yanzu kuma lokaci ne da za mu wato ƙara tabbatar za mu ƙara tattauna wasu muhimman batutuwa tare da bakon namu. To Yusuf Bikoro, barka da dawowa.
To Bello Makarfi, barkan da tato. Masu kallon mu, yanzu wato mun ƙara dawowa da bakon mu a wato a zagaye na biyu, duba da wato za mu ƙara tattauna wato wasu muhimman al'amura. Wanda kuma wannan bakon namu wato ya kasance daga almajiran Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sannan ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa a cikin wato mu'assasa, wato makarantun da ake samarwa a cikin ƙasa da wajen ƙasa, wanda wato ake koya ma yara wato karatun Alƙur'ani, wanda har zuwa matakin a wato haddacewa da kuma wato a sauran karatuka. Wannan kuma ba kowa ba ne wanda muke tare da shi illa iyaka sai wato Alarma Malam Hamza Kutama. Alarma, muna maka barka da dawowa a zagaye na biyu.
Alhamdulillah.
A duba da cewa za mu kalli wato a zagayen farko mun tattauna da kai ne akan abin da ya shafi tarihinka da kuma rayuwar da kai a tsangayu har zuwa matakin da ka bi wato ka haddace a Alƙur'ani, wanda za mu kalli cewar akwai ɓangaren karatun tsangayu, sannan kuma akwai ɓangaren abin da ya shafi a wato karatun a wato islamiyoyi, waɗanda su ma dukkanin ɓangarorin da yake wato yara tun suna da 'yan ƙananan shekaru wato suke samun damar haddace Alƙur'ani, sannan kuma da samun wato sauran karatuttuka a wato na sauran littattafai. Duk da cewar kila farkon shirin wasu ba su kasance tare da mu ba, yanzu za mu so ka ƙara ɗan maimaita tarihin rayuwanka, sannan kuma ɗan bayani a taƙaice.
To alhamdulillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah da ya ba mu iko muka zo wannan guri mai albarka. Tarihin rayuwa na dai a taƙaice, kamar yadda na faɗa a farko, an haife ni 1981. To kuma alhamdulillahi mun taso muna ina taso na isa abin da aka sani makarantar boko. Na yi firamare a Kutama, na yi secondary junior, daga nan ne aka kai ni makarantar hadda Alkur'ani. To daga can din Gashuwa kenan, Yobe State. To daga nan sai na dawo Kaduna, gidan Shidar Usman Bauchi. To a nan muka fara hadda Alkur'ani. Allah subhanahu ta'ala ya kaddara har muka haddace Alkur'ani cikin shekara 2 da wata 8 a gidan Shidar Usman Bauchi. Daga nan ne aka turo mu, da aka buɗe makaranta a Abuja, aka turo mu muka fara karantar da yara, akwai 'ya'yan shehin da jikokinsa gidansa na Abuja da kuma yaran al'umman gari. Haka duk wanda yake sha'awa yake kawo yaransa suke haddace Alkur'ani, wasu kuma suke biyawa tartilan kenan. To haka dai muke yi har zuwa yau.
Na'am. A to duba da cewa za mu kalli a wato shi wannan tsarin karatu a na tsangaya, wato kamar wanda aka zamanantar da shi, shin mafi yawanci yaran na rubutu ne ake musu allo, ko a dai takaddan ne wato ake musu wannan karatu har zuwa matakin hadda?
Yawancin yadda ake yi, tunda yara ne ƙanana, kamar yadda na faɗa, ana farawa ana biya musu ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In suka iya bismillahir rahmanir rahim, haka kowane aya aya, in aya tana da tsayi sai a riƙa tsayawa kan waƙafi. Ana yi, in suka iya, to in aka kai kamar yadda na faɗa rabin sumuni, to sai a dawo haɗa karatun, sai a yi ta biyawa, suna yi, a yi ta biyawa, ana yi tare da malamin da su, ana ta yi. To in suka haddace sai a tashi kowa ya biya. To da haka ake yi har a haddace Alƙur'ani. To idan aka haddace, to in sun dan fara wayo sai a fara koya musu baki. In aka koya musu baki suka san baki, to da sun yi sauka din, an kai an gama sauka, sai a nemi kuma allo. Malamai suna cewa shi allo shine turmin dakan tilawa. Da haddan Qur'anin da aka yi ta da allo, to insha Allahu za ka samu wannan haddan, to da wuya ta zube. Duk manyan malaman Alqur'ani na duniya, su Kusari, su Abdul Basit Abdul Samad, da malamai dai na shekul Qur'ani ɗin nan, ba su kira'a da sauransu, ha'i zuwa nan gida Najeriya irin su Maulana Shidar Usman Bauchin, su Shashar Ibrahim Sale da sauran dai malamai da suka haddace Alkur'ani, da zaka samu yawancin karatun allo suka yi, suka haddace Alkur'ani, tilawan kuma ta zauna. To anan ne ake samun nasaran sai a haddace Alkur'ani. Mutum in ya haddace, Ya gyara shi da allo ɗin, to in Allah yadda za ka ji Ƙur'ani ya koma kamar sunansa, kamar a ce ya faɗi sunansa, haka zai
Haka zai ji kawai, wato tana zuwa ba tare da ɓata lokaci Na'am, to shi a wannan tsari na zamani na tsangaya da ake a waɗannan karatu, shin a me ƙalubalensa?
ba tare da ɓata lokaci. To, ƙalubalensa suna da ɗan yawa gaskiya. Shi dai karatu dole akwai wahala, sannan kuma inda ake fuskantar ƙalubale wani lokaci ga iyaye ne, saboda yanzu zamani ya zo, yanzu iyaye suna son yara da yawa, suna son karatun. Za ka ga misali yau ka kawo ɗanka ya yi karatu, ka jure wannan wahalan ta kawowar da kuma duk abin da ya shafi yaran nan na domin ba wani abu da ake samu shi misali cikin sauƙi. To wannan wahalan da ɗanka aka je na karatu ɗin, to in ɗan wani makocinka ya ji, zai tambaye ka ina ka kai yara. To in ka faɗa masa, to shi ba lalle irin abin da wahalan da kake yi ba shi ya jure. To za ka samu wasu iyayen in aka ce ga yadda doka take, ana zuwa makaranta ƙarfe 8 misali, to sai a zo ƙarfe 9 ko 10 ma, ko kuma makarantar na tsarinta abin da aka sani ba za a zo makaranta ba rashin lafiya ko rasuwa, amma biki da suna dole yaro ya zo makaranta. Sai ga ana taka wannan doka. To shi kuma Qur'ani yau an biya aya 2, aya 5 misali ba da kai ba, gobe ka zo kaga ba a yi da kai wannan karatun ba. Da yadda aka zo ana tilawa, da an zo wannan gurin zaka yaro zai tsaya, sai da an zo inda ya. To kuma irin wannan yana malamai gaskiya ba sa son, ba a jin daɗin irin wannan. To wannan shine babban ƙalubale na iyaye, wani lokaci ba su bin dokoki yadda ya kamata. Amma yara dai alhamdulillah, inda sun zo makaranta za ka ga ana yin abin da shauƙi, suna jin daɗi.
Na'am. A cikin jawabanka ka kama wani gaba wato mai matuƙar muhimmanci, kamar ka ce wato iyaye suna son 'ya'yan su haddace Qur'ani, amma kuma suna son 'ya'yan sosai. Me kake nufi?
Suna son su ba shi ba su son
A hore yaran ko?
A hore yaran, ko a ce an yara irin dai wannan wahalan ta zaman, tunda gaskiya akwai, saboda Alqur'ani, subhanahu Alqur'ani dole kowane ilimi dai kana kallo ko ilimin Sai an yi gwagwarmaya.
sai an yi gwagwarmaya. Gaskiya.
Wata rana shi ɗan rasu Bauchi ke cewa duk abin da ka ga yayi kyau to ya sha wahala ne. Har ya buga misali ya ce za ka ga gado a ɗaki yayi kyau ya baka sha'awa, to asalin shi fa daga bishiya ne. Bishiyar nan kuma icce ce, ba normal icce ba ne wanda ake ƙonawa. To amma an ya sha wahala aka goge shi, aka ƙona shi, aka yi menene, to za ka ga ya baka sha'awa, sai ya daraja a sa shi a ɗaki mai kyau. To duk mutumin da ka ga ya baka sha'awa, to an yi gwagwarmaya ko a yaya ne.
Ka ce kamar yara idan mutum ya yi fashi haka an yi karatu ba shi, ana samun wato koma baya. To akwai wani tsari da kuke bi ne kuke wato taimakon yaran suke zuwa su haɗe wanda ba su samu an biya karatun ranar da aka su wanda suka yi fashi, ko kuma kuna dawo da su baya ne domin su ƙara maimaita ajin har su kafin su samu su haɗu da wanda aka wuce da su?
To gaskiya shine dama kalubalen da malami baya son irin wannan. Dole a dawo din. In misali yaran sun kai an yi karatu da yawa, misali an samu majority mafi yawa su ne waɗanda ba a yi karatun ba, to ana dawowa, ana samun wata rana a ce a dawo a gyaran tilawa waɗanda ba su iya ba. Kamar misali a ce mun tsara da safe ƙarfe 9 ne za a shiga ƙari zuwa ƙarfe 11, to sai ya zama mutum bai zo ba. To ana samun wasu ranaku sai a sanya kamar irin a ce Talata, Laraba, to da yamma wannan gyaran za a zo a yi waɗanda ba su zo ba. To kaga karatu yana rage mishi, ana rage wa karatu gudu ne saboda yawan fashi ɗin da ake samu.
Na'am, to duba da cewar za mu kalli ta wannan mu'assa ta Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a wato ta samar da makarantu a cikin wato ƙasar nan, wanda ina kallon musamman a yankin arewa mu ɗaiɗai ne jan zaka je baka samu makarantu a irin nashi ba, da kuma wasu ƙasashe a wato makota. Shin tafi da waɗannan makarantu akwai wani tsari ne in aka kai muku jiha ko yankin ko ƙaramar hukumar ku, ko ne za ku yi alaƙa da gwamnatocin waɗannan yanki ko kuma na jiha ko na ƙananan hukumomi, ko shi ne ke da wani tsari gaba ɗaya waɗannan makarantu shi ke biyan su albashi?
Shi yadda abin yake, shi dai kamar na faɗa a baya, shi ya kafa makarantun nan a Bauchi ne da Kano da Kaduna na aka fara. To sai ya zama abin kamar yadda ka faɗa, yanzu a Katsina ana da branch ma a Katsina, ina ga branch ɗin Katsina ya fi 300.
A yanzu haka?
A Katsina. Haka in ka taho Kano State, Haka balle uwa uba Bauchin, Kaduna, Abuja, kowane state dai a arewa kan ba inda state ɗin da babu branch branch ɗin. To wata rana da aka kafa abin a Katsina, aka zo aka yaye ɗalibai sama da 1000 na Katsina State gaba ɗaya. Sarkin Katsina wancan mai rasuwa yake cewa shehi, yake cewa wannan tsarin naka gaskiya tsari ne mai kyau. Ƙananan yara ga shi yaro zai je boko, tun da tsarin dama yadda yake akwai masu zuwa boko, sai aka dawo boko ƙarfe 2 sai a zo islamiyya. Sai ya ce to wannan tsarin muddin aka ci gaba da shi, to nan gaba za a samu gwamnoni mahaddata alƙur'ani da sanatoci da reps da jami'an tsaro, manya-manyan mutane za su Haddace Qur'ani.
manya-manyan kusoshi a ƙasa.
To za a samu kishin addini din sosai, saboda sun taso cikin irin wannan.
masu kishin
To kuma alhamdulillah haka ake yanzu. Za ka ga yaro ya kafin ya gama ma firamare wani ya haddace Qur'ani, wani secondary ya haddace Qur'ani, kuma da tilawa mai kyau. To tsarin da ake bi kamar yadda ka faɗa, idan aka kuka zo kuna neman makaranta, za a karanta muku yadda dokar makaranta take. Dama ku already ku yan kwamitin wannan garin, kamar misali in ce a Lukoro, tunda ka gani ban san Lukoro ba, sai kuka zo kuna neman wannan makaranta, sai a ci to kun zo da kwamitin ku, sai a ci to ga yadda dokar makaranta take. Za a kawo malamai, abinda za ku ba malaman nan, misali a iya cewa to za ku ɗauki na farko dai za ku ɗauki ɗawainiyar abincin da za su ci, ku nema musu wajen zama, sannan kuma duk wata za ku ɗan ba su ihsani, 30,000 ne, 40,000 ne, wanda za su riƙa samun sabulu na ihsani.
Bukatocinsu ne
ɗan bukatocinsu. To in kuka yi musu haka, ku za ku je ku tsara komai. Sannan ga yadda doka take, ga uniform ɗin makaranta, ga kuma tsarin makaranta, ga ladubanta, duk za a karanta muku. To in kuka yadda, in kuka amince, to sai a kawo muku malamai. To su kuma daga ma'asasa za a riƙa turo supervisor da za su riƙa zuwa suna duba yaya yawa, suna zagawa, malaman suna abin da ya kamata, ko kuma abin da kuka gani na kuskure na malaman za ku kira sama ku ci to ga matsala, ga matsala.
suna
In kun ƙara buɗe wasu ajujuwan, za ku ƙara neman malamai a kawo muku.
Na'am, duba da cewar muka kalli ka ce daga Kaduna wato ka taso a ka dawo nan Abuja, ɗaya daga cikin makarantun wato mu'assasa na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A lokacin da ka kasance a nan Abuja, ka yi rayuwa tare da wato Dr. Hadi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a wato marigayi kenan. Shin yaya alakanka ta kasance da shi a lokacin da kuke nan Abuja tare da shi?
To lokacin gaskiya da muka yi asalin dai alakan, kamar na faɗa, mun zauna mun yi jinyar shi ne. To daga baya kuma tun da ya samu lafiya ya kuma Bauchi, nan kuma muna ƙarƙashin ƙanansa ne, Sayyadi Baffa. To shine shugabanmu wanda muke karantar da yaransa da kuma 'ya'yan al'umma ɗin da kuma 'ya'yan wasu jikokin shehin ma daga Bauchi. Wani lokaci ana turo mana su lokacin, tunda alhamdulillah yayi akwai wani ɗansa da ya kara ya samu haddan Qur'ani da ya je Bauchi, saboda yanayin tilawansa, to an ta turo mana yara wanda za mu gyara musu tilawa, kuma cikin jikokin shehin ne. To haka dai aka yi muka yi ta yi har zuwa yau. Shi Dr. Hadi ɗin, kamar na faɗa, shi alaƙar da muke da ita alaƙa ce alhamdulillahi. Duk inda ya zo, inda ya zo gari, in zai je ko taro ne, zai ce in raka shi. To alhamdulillahi mutum ne dai mai biyayya ga mahaifinsa, mai bin tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Komai mahaifinsa ya ce masa to shi yake. Yana da girmama babansa da komai da komai dai alhamdulillahi. Kuma lokacin rasuwansa an yi rashi. Rashin nan shi da kansa da yake kuka yake cewa shi wannan alkhairin Allah da ya ba mu shi ya fi mu san shi. Amma ya buga misali, ya ce misali kai ne kana da kai manomi ne, sai wani attajiri mai shanu ya baka shanunsa, ya ce ga shanun nan ka je su riƙa baka taki a gona da madara kana shan shanu wannan, kaga inda muna ta zo gona ka za ta yi kyau kenan. Ya ce kana nan kana amfana da wannan shanu, kana jin daɗi, ga taki, ga nama, ga madara. Sai wata rana kawai mai kayan nan ya ce ina son ka bani shanuna. To me zaka ce?
Bayan da zaka
Sai ka ce alhamdulillah, na gode, Allah saka alkhairi. Ya ce to Allah da ya ba mu shi ya fi mu son shi, to mu alhamdulillah mun gode Allah.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli a tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan ta taɓa kirkiran wasu hanyoyi yadda za ta yi ta wato tallafa ma wato makarantun tsangayu da islamiyu, musamman a arewacin Najeriya.
Wanda wancan gwamnatin har an biyo su gurare, wato an gina irin waɗannan makarantu, wanda ni kaina nan a shida ne, in ka kama hanyar Zaria zuwa Kano, akwai wani gari ana ce masa Maraban Gwanda, kafin ka ƙara Kalu Koro akwai wani masallaci ana ce masallacin Annur, nan ma wato akwai branch. A ban sani ba, a cikin ita wannan mu'assa, a cikin wancan tsohuwar gwamnatin kuma kun taɓa tasirantuwa da wannan tsarin wancan gwamnatin, wanda kuma ana kallon tsohuwar gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta ƙirƙiri wata hukuma wanda nake ganin ita ma za ta riƙa lura da wato makarantun tsangayu da kuma islamiyu. Kana kallon cewar idan gwamnati ta shigo ka'in da na'in, al'amuran zai faka wato ci gaba fiye da yanzu?
Sosai ma kuwa, alhamdulillah, sosai ma kuwa, tunda kamar yadda na faɗa, zamanin Jonathan ɗin da aka gina, akwai makarantar da aka ba shehi guda ɗaya. To kuma daga baya gwamnatin zamanin Buhari duk abubuwan suka zo kamar aka tsarin dama lokacin fara shi za a yi. To kuma da ya zo sai ya zama tsarin ba a ci gaba da shi ba, sai gurin ma zo suka zo gurin ya zo ya mutu. Sai daga baya kuma yanzu wannan gwamnati da aka ba wannan shugaba, to yanzu suna nan suna tsari kamar yadda ka faɗa ɗin. Zamanin Isa Yuguda ya taɓa ƙirƙirar DG tsangaya ƙarƙashin Sayyidi Ali Shaɗar Usman Bauchi. Sai ya kira shi, to wani tsari za a ba ka, zo ka kawo mana tsari da za a inganta karatun Alkur'ani a wannan state namu na Bauchi. Sayyidi kaga an ba abin masanin abin, aka zo aka fitar da tsari. To sai ya zama a wancan lokacin gwamnatin Bauchi State tana ba malamai, aka ce yadda ake ba kowane malami ana ba shi tallafin naira 15,000.
Duk wata kenan?
Duk wata ana ba shi naira 15,000. Sannan kuma duk abin da suke buƙata na gini za a zo a yi wa mutane, ruwa ne, wajen kwana ne, menene da sauransu, banɗakuna ne duka. To a wannan shekara kusan hudun ƙarshen zamanin Isa Yugudan, shekara kusan 8 ɗin nan, haka abubuwan nan aka samu ci gaba. To kaga state kenan, to ina da federal in ta shiga abin ka'in da na'in ta ba da tallafi. To gaskiya tsari ne mai kyau, inda za su suna son yin hakan, to zai kawo ci gaba kuma za a samu albarka a cikin ƙasa.
Na'am, to duba da cewa za mu gani duk a cikin wannan tsari, a misali yau da a ce gwamnati za ta yi wani tsari na abin da ya shafi a wato tallafa ma malaman wato tsangayo da islami, wato kamar yadda ma'aikacin gwamnati zai riƙa ɗiban albashi, a ce malamin da ke koyar tsangaya ko islamiyu wato zai riƙa ɗiban albashi. Kana kallon cewar duk wannan ihun da gwamnati take yi akan cewar akwai wato ɗimbin yara waɗanda ba sa zuwa makarantu a arewacin Najeriya, kana ganin za su samu sauƙin sa?
Eh, ai yawancin fa ni abin da lura da shi ma, majority waɗanda ake gwamnati take cewa wai suna yawo ba wai almajirai ba ne. Kawai dai yawancin yaran gari ne, wasu za ka gansu daga ƙauyuka kawai ake ɗebo su zo gari da su fake da suna almajirai su ta yawo a titi. Amma makarantun da ake yin karatu ba a ma ba za ka ga yaro ma wai a tasha yana bara ba.
In dai karatun
ake. In dai karatun ake. Mun kaga gidan shehi da muka taso, shi tsarin shehi kawai abin da ake, almajiri wanda ma zai baran makina, in aka tashi ya je gida ya allazi wahidi, in an bashi abinci shikenan, ko kuma ya ebi ruwa haka, ko ya wanki a biya shi, irin wannan dai
aiki dai wani aiki wanda ba zai kasara mai
karatu. Amma dai ka tafi ko mutum yana cin abinci ka tsugunna ɗin nan kana jiran shi, doka ne a makarantar shehi. Sannan kuma haka ka je tasha. Sannan kuma akwai tsarin karatu, duk wani wanda kowa an san wajen zaman shi, duk wani wanda lokacin karatu 8 na safe, to za a yi mishi hukunci. Hukuncin nan kuma za a sa ko ya wanke bayi, ba abin da ɗalibi ki jini a ce ya wanke bayi, ko a sa shi shara ko wani aiki dai wanda zai zama punishment ɗin shi.
To kasancewar kai ɗan asalin jihar Kano ne, kuma an san cewa Kano a wato garin Ƙur'ani ne da kuma wato sauran ilmuma, yau da za ka ido biyu da wato gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, shin wani shawara za ka bashi akan yadda za a tallafa ma waɗannan tsarin makarantun tsangayi da kuma islamiyya jihar Kano?
Gaskiya tsarin da zan bashi kamar tsarin da alhamdulillahi lokacin shi DG Sayyidi Ali Sheikh Usman Bauchi, tsarin da ya fito da shi a lokacin Bauchi State ɗin nan, shi zan bashi. Me tsare-tsaren nan? A fito da duk makarantun islamiyu din na Kano State ɗin, da ɓangaren tsangayu da ɓangaren islamiyya. Kowane local government dama already Za ka ɗauki wani shugaba wanda zai maka aiki a wannan local government ɗin, kamar yadda ake Zai fito da tsarin.
Zai fito da su.
To aka fito da su, sai a ce kamar Gwarzo, ƙaramar hukuma ta misali Gwarzo, sai a ce muna da makarantu kamar misali guda 50 tsakanin makarantun allo da islamiyu. To kowace makaranta tana da malami nawa? Eh, tana da malami misali biyar ko shida ko 10 wata. To sai a tattara wannan malama, sai a zo a zauna da su. In dai sun cancanci, za a duba a ga malaman nan abin da ake son su karanta suna da shi. Eh, suna da shi. To sai a ci to ga abin da za a riƙa musu ihsani. To dama malami, duk inda ka ce makaranta ta yi fice, to daga malami ne. An samu malami ƙwararre ya iya karantarwa, sannan kuma ana son ladabi da biyayya, malamin nan shi ma yana da ladabi da biyayya, to sai a sanya shi, domin shi malami abin da yake da shi fa shi zai riƙa badawa.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
To abin da
Wato yanayin kwarewan shi, yanayin kwarewan ɗaliban.
Shi ne yanayin ɗaliban. In bai da ko da malami ne, in bai da hali mai kyau, to halin malamin za su ɗauka.
Haka yake.
Gaskiya ne.
Kullum kaga ruwa, aikin ruwa dai bai konawa, ruwa aikin shi mamaya, amma in ya zauna aka ɗora shi kan wuta, me zai ɗauki halin wuta. Ƙarshe da a ce in ka dan cewa na wuta ta ƙona shi da wanda aka ce ruwa ta ƙona mutum, to lallai ƙonin ruwan nan zaka tare ya muni, saboda ya haɗa aikin shi da aikin wuta. To saboda haka in aka samu malaman nan, aka interview da su, aka tabbatar suna da abin da ake nema, to sannan sai a bi shi, tunda gwamna already ya riga ya bani dama. To aka yi wannan tsare-tsaren duka, sannan sai mu ga kai wanda yake shugaba a state din, DG din kenan na state, shi kuma yana da ya naɗa na local government, to shi na yana bibiyan su. Kamar misali a ce a rana ni matsayina zan bi local government guda biyar in je in gani, washe gari ma haka. To insha Allahu za a samu tsari, za a samu ci gaba, inganta karatun Alkur'ani da tarbiyyar yara, musamman 'ya'ya mata, wajen zamantakewa aure. A nuna musu bayan sun haddace Qur'ani yadda aure yake da yadda zamantakewan auren yake, da yadda tunda ita mace dai al'umma ce.
Haka yake.
Da wannan shine.
Haka yake. A to duba da cewar za mu kalli a ka kasance ɗaya daga cikin wato mu'assasa na makarantun Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ko na ɗaya daga cikin reshe ne da ke nan a wato babban birnin tare Abuja, wanda kuma a cikin jawabanka kai magana kan cewar hatta ƴaƴa, wato jikokin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, akwai wanda sun tasirantu da karatun ku wanda har suka da Qur'ani. A so da dama zaka ji ana danganta cewar 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko kuma jikoki, wato akwai wani carbi da yake rataya musu wai sai sa da ci Alƙur'ani. A kaga kai ka kasance a cikin waɗannan jikoki nashi da kuma 'ya'ya, shin wannan magana haka yake, koko kamar yadda wanda ba 'ya'yan shi ba, ba jikokin shi ba, za zo su zagi a waɗannan makarantu su yi karatun Alƙur'ani, su ma 'ya'yan nashi da jikokin nashi haka ne?
To alhamdulillah, da ake cewa maganar carbi yake ratayawa, duk ba haka ba ne. Kowa ya ga yadda shi yake jajircewa kan harkan Alkur'ani. Da an fito sallah asubahi, yaro zai fito da shi za a yi sallah asuba, kuma za a kama karatu ne. Lokacin yaro tun ma bai iya zama ba, za a fara zuwa da shi makaranta. Haka ake tasowa, yaro da karatu ke buɗe baki, ba wani aiki, ba wani abu da suke sai karatun Alkur'ani.
Ba wani abu da zai zo ya rinka janye
Ba wani abu da zai janye mashi hankali. Shi kai a taƙaice ba, shi shehi ƴaƴansa ma ba su yin boko sai sun haddace Qur'ani. Ko boko bai sa su sai sun haddace Qur'ani. Haka ake wannan tsari ake yi. Shehi an taɓa mashi wani, an taɓa tambayar sa, aka ce kuna ba da magani? Ya ce eh, da muna da magani a ƙasar Borno, muna da maganin da ake yi sha ake haddace Qur'ani, ake samun sauƙi shi ma. To amma tun da Shehu Ibrahim ya bayyana ya yi mana addu'a, shikenan sai Allah ya sauƙaƙe labarin, ake haddacewa. Za ka ga yaro ɗan shekara 7 ya haddace Qur'ani. Akwai wani ɗan shi ma shekarar shi 5 ya haddace Qur'ani. An samu wata jikar shi ma shekarar ta 3. To kaga wannan duk dai karama ce shi wannan.
Gaskiya ne.
Eh, amma dai jajircewa gaskiya shine gaba. Yadda ake yi.
Wato ko dai akwai wani abu dai dole sai ka jajirce Qur'ani.
Yawa, sai an jajirce shine wanda kowa yanzu ga 'ya'yan waɗanda ba 'ya'yan shehin ba da yawa, ga yaran gari nan da yawa suna da cikin Alƙur'ani.
Kuma su ma a ƙananan shekaru.
Kuma ƙananan shekaru.
Suke
Kamar yadda na faɗa, duk yanzu tsarin da yake kowa yana gani ya karɓa. To duk wanda ya zo aka bashi tsarin ya tafi, to ko dan waye da ya haddace Qur'ani ba, in dai ya bi tsarin, to zai haddace Qur'ani cikin shekara 6 Allah yadda.
Ce dai duk maganganun nan dai kawai magana ce ta carbin
Eh, duk maganganun da ake magana ce kawai ta carbin da ake cewa.
Ana ratayawa, a magana ce ta jajircewa. Sai an jajirce ba dare ba rana, tunda wanda muke tsara, kamar na faɗa, tun safe in ka ga an tashi cin abinci ne ko sallah.
Na'am, a so da dama zaka ga
Sannan kuma bayan sallar isha ma aka dawo a gidan shehi sai an yi karatun dare.
Dare kenan.
Akalla kuma tilawar nan ana yin kusan izu 10, izu 15 ma wani lokaci.
Kullum?
Kullum.
So da dama za ka ga akwai ƙasashen da wato aka ce wannan ma da ce Alkur'ani ne, za ka ga wato girmansa daban yake. Misali kamar ƙasar Saudiya, waɗanda suke rayuwa ƙasan kuma suka san ƙasar, ana magana kan cewar ma da ce Alkur'ani suna ɗaya daga cikin wato mutanen da ake girmamawa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kama cewar khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Shin a mafifici cikin ku shine wanda ya san Alqur'ani sannan kuma wanda ya san wanda ana kallon cewar ma da Alqur'ani wanda suke kora suna ɗaya daga cikin wanda suke wato samun albashi mafi tsoka a ƙasar Saudiya. Shin kana da fatan a wayi gari a ce ma da Alqur'ani sun fi hatta ma'aikatan gwamnati samun albashi?
Alhamdulillah, abin da muke so kenan. Kuma da za a yi hakan shine ƙasa za ta ƙara ci gaba, a sami yalwan arziki da ci gaba da sosai. Domin kamar yadda ka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ahlullahi ahlul qur'an. Su da Allah yana da iyali, to ahlul qur'ani su ne iyalan Allah, masu karanta alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce khairukum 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 man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. To alqur'ani shine fiyayyen komai. Duk wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda Allah ya bashi alqur'ani har ma yake ganin wata falala, ga wata falala can tafi alqur'ani, to annabi sallallahu alaihi wasallam ce haƙiƙa ya kaskanta babban abu, ya girmama ƙaramin abu. Manzo Allah ce ba abin da inda Allah baka alqur'ani, to ba abin da ya kai wannan.
An baka kamar
Sai dai an baka shi din aka ƙara ma da wani, to shine kafi wannan. Amma muddin shi wannan abin, wannan da aka ba shi wani abu wanda in dai bai da alqur'ani, to naka yafi. To gwamnati da za ta girmama makaranta alqur'ani, to za a samu zaman lafiya da ci gaba da yalwan arziki da komai. Kamar yadda ka faɗa, ƙasar Saudi Arabia, ƙasar su Dubai, nan Libya ma zamanin Gaddafi da haka yake. Shi ka'idar shi ma aka ce in ka da alqur'ani kamar kayi digiri ne. Haka shi kasan
Tsarin shi ke a lokacin da yake rayu.
Haka nan Dubai, duk haka za ka gani ƙasashen da Larabawa nan da sauransu. To alhamdulillah, amma kuma yanzu an duba a Nigeria, duk da gwamnati bata shiga ba, an yi ittifakan ba inda ya kai Nigeria karatu alqur'ani. Ko gasar musabakan nan da aka yi ta kwanan nan da aka yi a Dubai, yan Nigeria ce ta zo ta biyu.
Yan Najeriya.
Yan Nigeria. Wanda aka yi na bara haga duk kusan dan Najeriya dai da wuya yanzu a ce ba dan Najeriya Matakai ukun nan sai ka samu ɗan Najeriya.
A cikin dai matakai ukun nan. Na'am. To masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shine na Afirka gariya da ke zuwa muku tsaye a daidai lokaci. Kun ga ne shirin namu wato ya fara zuwa muku tun a farko yayin da muka shigo da bako, sannan muka shigo wato zagaye na bai sharhin jaridu. Yanzu ko daga bisani muka ƙara dawo da bakon namu. Wannan ko bakon ne muke tare da shi ba illa wato ɗaya daga cikin almajiran Maulana Shehu Usman Bauchi, sannan kuma ɗaya daga wanda suke taimaka makarantun shi da ke nan birnin tarayya Abuja, wato Alarma Malam Hamza a wato Kutama. Yanzu kuma lokaci ne zamu ji hutun lokaci. Idan muka da masu kallon mu, zamu buɗe muku layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku a game da wato tattaunawa da muka yi da bako ko kuma shirin jaridar da muka kawo a wannan rana. To a daidai lokaci ku dakaci mu na dawa nan ba da jimawa ba.